Muka shirya wanda muka ga abin da za mu iya tallafawa, kuma gashi insha Allah za mu fara wannan program ɗin. Ina muku barka da zuwa, kuma ina godiya da wannan mutuntawa da aka yi aka zo wannan program ɗin. Ina godiya ƙwarai da gaske. Wannan program ɗin ya kasu kusan kashi biyar. Na farko, mun raba daga party. Party shine farko. Party ita ce farko. Tun daga mun ɗauka waɗanda a cikin gundumar Gusau 1 a state exco muna da mutum huɗu. Sai kuma local government muna da mutum kusan 10. Sai ward muna da mutum 100. Kowace ward ya kama mutum 20 gami da delegate. Duk za su amfana da wannan program ɗin namu. Sai muka ga kullum in za a program, in za a yi runhuna runhuna, ana cewa ciyamoma, ciyamoma, ciyamoma. Sai muka ga ya kamata a ce duk wata chair lady ta runhwa mun sa ta cikin wannan program ɗin namu.
Yayi daidai. Jawabin ka yayi daidai, Allah shi ma Galadima.
Madawaki ward muna da chair lady guda 36, Sabon Gari muna da chair lady guda 30, 43, sai Tudun Wada muna da chair lady 145, sai Galadima muna da chair lady guda 61, sai Mayana kuma muna da chair lady guda 87. Ya kama gaba ɗaya mun yi mapping gaba ɗaya duka runhunonin guda 371, wanda duk chair lady mun mata envelope ɗinta, kuma insha Allah za ta amfana da wannan program.
Yayi daidai, Galadima, ɗan Galadima.
Sai su exco, sai gehen media mun zaƙulo 'yan media guda 50, sai gehen matasa, su ma matasa mun zaƙulo kowace ward ward mun zaƙulo mutum 20 20, ya kama mutum 100 kenan zai amfana. Sai kuma game da
Amin, a saurara yayi.
Sai kwamitin gida wanda jiya muka tsara, kuma jiya kwamitin gida da muka zo muka yi wannan tsare-tsaren, su kuma duk kwamitin gida sun kai kusan mutum 20, su ma mun ka ba su miliyan 1 domin su amfana, saboda su sun ka riƙa mana wannan aiki, kuma bai kamata wanda ya riƙa ma aiki ba bai san yana da wani abu ba, ba zai samu wannan ƙarfin ba. To alhamdulillah, wannan shine tsare-tsaren da muka yi, kuma muna da tabbaci insha Allah za mu danƙa ma party, za mu lissaho yadda abubuwan suke. Kamar yanzu Madawaki ward akwai chair lady, ita ce wadda za ta gudanar da harkar runhunoni, chair lady da chairman da coordinator nawa. To haka mun kai kowace ward guda biyar, kuma insha Allah muna da tabbaci za su kai. Wannan shine wannan tsari da muka yi. Ina godiya ƙwarai da gaske.
PDP. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسول الله. أما بعد. Mai girma sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Naziru Ibrahim, mai girma shugaban mata ta jihar Zamfara, Hajiya Rabi Madawaki, mai girma ɗan majalisar jiha, Alhaji Ibrahim Wambai, masu girma ciyamoma na ward ward guda biyar da muke da su a cikin wannan ƙaramar hukuma, masu girma ciya ledoda guda biyar na garin Gusau, ciyaman na kabu-kabu, ciyaman na 'yan kurkura, manyan baƙi, matasa, 'yan jarida, wayanda ke wannan guri, ina maku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sangan ya yi taken jam'iyya, amma ni bai min ba dan ban ji sun ansa ba. PDP! PDP! Power! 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 Zamfara! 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 To alhamdulillah. Gusau ta ɗai! Gusau ta ɗai! To alhamdulillah, Allah ka ba mu sa'a. Ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ba mu Ibrahim wannan taimako da ka bayar. Muna roƙon Allah ya saka maka da alhairi, kuma kar Allah ya tsayan nan. Ibrahim Ibrahim, Ya ji kukan da muke ta yi wa jama'a masu hannu da shuni da masu riƙe da madahun iko na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da su hito su taimaki 'yan jama'iyya, su taimaki jama'iyya. Diba da wannan wata mai albarka ya kama, ko banza idan ka taimaki mai yin azumi da abin da zai buɗin baki, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka kwatancin lada azumin da ya yi. Ibrahim Ibrahim, muna roƙon Allah ya baka wannan lada. Kuma yana amfani da wannan dama a madadin jama'iyya ta ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da jama'iyyar PDP ta jihar Zamfara, muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna miƙa ta gare ka. Ibrahim Ibrahim, ka riƙa kiran da muka yi da wanda jama'iyya ka yi da wanda mai girma gwamna ka yi na cewa kowa ya yi iyakan nashi gwargwado, ko da baka iya biye jama'a gaba ɗaya ba, ko da runhokka ce ka taimaki jama'a, ko da maƙwabtanka ne ka taimaki jama'a. To idan ana haka, za mu taya mai girma gwamna aikin ceton al'ummar jihar Zamfara. Duba da irin taimakon da aka baya cikin wannan wata, wanda tsarin ba a taɓa yi ne ba tun da aka kafa gwamnatin jihar Zamfara, ba a taɓa yin irin wannan tsari ba. Mai girma gwamna ya ba shugabannin ƙananan hukumomi kuɗi sun sai abinci, an shiga cikin kwai da kwarkwata na jihar Zamfara an raba wannan. Uwar gidan mai girma gwamna ta yi kwana 4 ta zagaye jihar Zamfara tana ba da tallafin abinci wanda yake ta lunka lunkin balunkin har sau 4 a kowace ƙaramar hukuma. Allah ya saka mata da alheri. Don haka ku kun ɗauki hanya kuma ta taya su wannan aiki, kuma wadda muke fata duk wani ɗan jam'iyyar PDP ko mai riƙe da madahun iko na gwamnati ko ɗan siyasa da su yi koyi da mai girma gwamna su taya shi wannan aiki. Domin idan kana ɗan jam'iyya ko ɗan jihar kuri'a ba za ka iya kaiwa ga mai girma gwamna ba, amma idan jama'a suna ba da irin waɗannan gudunmuwa, to za su kai ga al'umma, za su kai ga al'umma su gane cewa wannan yayyahi da ake yi ya kawo gare su. Kuma alhamdulillah, irin waɗannan shiraruwa da ake yi, wannan taimako yana kaiwa gare su. Kuma ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zan ƙara kira ga al'ummanmu, don Allah don annabi, wanda yake da niyya kai ya ga tara da yawa ba, ko kaɗan ne ka hito ka ba al'umma, ko babba ne ka hito ka ba al'umma, za su amfana da shi, za su yi maka addu'a, za su yi maka fata alheri. An kau da wannan, an kau da wannan. Ko mai gida yau idan yana da iyali a gidan shi, ya zamto cewa ci uku ɗin na a yini ba ka iya ciyar da iyalanka, to dole iyalanka ba za su yi maka biyayya ba, ba za su yi maka tarbiyya ba. Ba komai an siyasa ba irin kyautata mu'amala. Mu'amalan nan ita ce ka girmama mutane, ka saurare su, kuma idan suka zo da buƙata ta ₦10, in kana ₦5 kai masu, kana kuma ka yi alheri. Idan ka yi alherin nan, alherin nan shine wanga ungo, wanga anshi, wanga karɓi, waɗanga ku kwashe, waɗanga ku tahi. To shi alheri shi ya siyasa ba komai ya siyasa ba. Kyautata mu'amala da al'umma, kyautata mu'amala da al'umma da kyautatawa shi a siyasa. Ina amfani da wannan dama, Ibrahim, ina ƙara gode maka, kuma muna godiya ga Allah. Ina gode ma waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa da waɗanda ke da shirin yi, Allah ya saka musu da alheri. Ba zan cika ku da surutu ba, akwai sauran mutane, zan saurara a nan su ma don su ce wani abu. Allah ya saka da alheri. PDP! PDP! Power! Power! Zamfara! Zamfara! Gusau ta ɗai! To Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Ɗaya. To jama'a, assalamu alaikum. Sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara kuma wakilin shugaban PDP na jihar Zamfara, shugabana na Gusau Local Government, chairman ɗina na ward guda biyar na cikin gari, chairladoda na guda biyar na cikin gari, ɗan majalisar mu na ward guda biyar na cikin gari, 'yan social media, maza da mata, assalamu alaikum. To alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli halin. Yau Ubangiji ya nuna man lokacin da yau PDP ita ke ba da sadakatul jariya a cikin Zamfara insha Allahu. Mun yi zama 99 to date. Gwamnatin Zamfara, mun san cewa Allah ya ba PDP gwamnati, Amma ba mu taɓa cin zaɓe ba sai lokacin Gwamna Dauda Lawal. Da ƙuri'a cikin sarautar Allah muka kada waɗanda ke tunanin ba a iya kada su. Muna kan mi'atin ƙalilatin. Ubangiji ya nuna musu ƙarfin ikon shi, ya nuna musu ba su ke da ƙarfi ba, shi ke da ƙarfin shi. Ya nuna musu cewa iyawar shi insha Allahu Dauda zai ceto jihar Zamfara. Jama'ar jihar Zamfara, ku duba ku gani, yau Zamfara ta fara gyaruwa. Ashe dama akwai abin da za a gyara muna jiha, amma dai talakawa ba su san abin da ake ce ma roman demokuraɗiyya ba, in bancin tahowa Gwamna Dauda Lawal. To alhamdulillahi, muna godiya da Allah da ya ba mu shugaba mai adalci. Don haka ina kira ga sauran kwamishinona da wani SA da wani wanda duk ke da kujera a cikin jihar nan ya hito ya taimaka ma jama'a. Duk wanda ke da kujera wadda aka san kujera ce wadda aka bashi kuma tana da matsi, to ya ji tsoron Allah shi hito shi taimaka ma 'yan jam'iyya. Saboda idan baka taimaka ba, to wallahi mu za mu kai duk inda ya kamata mu ce wane bai taimako. Ba za mu yarda a kashe mana jam'iyya ba, saboda kun ganni nan cikin kwana 4 mun ka zagaye jihar Zamfara tare da matar gwamna. Cikin yini guda, sai cikin yini ɗaya local government huɗu muke shiga. Ba mu tsaya ba, to mu mata ma ba mu tsaya ba, ina ga maza. Saboda haka a jiya ma mun je women center, duk mace da ta te women center jiya an bata turmi da 5,000, in ji matar gwamna. Mun je mun yi buɗin baki da marayu a jiya. Haka muke in ta zo ba mu da zama. Wallahi azim tun 6:30 muke fita aiki da matar gwamna, ba mu dawowa, wata rana kan hanya muke shan ruwa. To me yasa sauran kwamishinoni ba za su yi ba? Me yasa SA ba za su yi ba? Me yasa House of Assembly members ba za su yi ba? To muna son mu gaɗa muku cewa duk wanda ya taɓa sai mun taɓa a matsayinmu na 'yan jam'iyya. Ibrahim Ibrahim, muna godiya da kulawar da kai, kuma muna fata ka riƙe. Ka riƙe matasa, ka riƙe mata. Ka riƙe matasa, ka riƙe mata. Idan ka riƙe matasa, ka riƙe mata, akwai ranar da za su mayan maka da buki. Amma duk ɗan majalisar da ya ce zai yi watsi da mutane ne, to mu gaskiya in lokaci yayi ba za mu sa hannunmu ba. Time will tell, in ji Bature. Saboda haka Allah ya saka maka da alheri. Kuma mu duk inda mun ka ga lum'a, insha Allahu za mu taso mu yi magana saboda a gyara muna. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai ladabi. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa Dauda idan ya yi 4 plus 4 ya wuce Bila. Kuma da izinin Ila zai wuce Bila. Don muna ganin da izinin Allah in Dauda ya riƙa Najeriya, to ina ganin sauƙi ya zo insha Allahu. Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah shi kawo ranar da PDP za ta anshi Najeriya. Allah shi kawo PDP da za ta ceto Najeriya don ƙudura da irada. Assalamu alaikum.
Taro a wannan wuri domin wannan gagarumin abun alkhairi da ɗan majalisar mu Honorable Ibrahim Ibrahim ya tanada domin 'ya'yan jam'iyya da kuma magoya bayan wannan gwamnati mai albarka. Babu shakka jam'iyyar PDP tana alfahari da shi kuma ta jinjina mashi akan wannan ƙoƙari da ya yi. Babu shakka mutanen da aka zaɓa a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta PDP, kusan in ce dukkansu sun yi ƙoƙari, kama daga sanata ƙwara ɗaya da muke da shi, Sanata Ikira Aliyu Bilbis, da 'yan majalisunmu na tarayya guda biyu, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace da kuma Honorable Bello Hassan. Yau aka kaddamar da kayan Bello Hassan, kuma tarin kaya masu yawa. 'Yan majalisun jiha su ma sun yi, amma tsakani da Allah cikinsu ina jinjina ma abin da na gani gabana wanda Honorable Ibrahim Wambai zai gabatar. Alal hakika ba ƙaramin ƙoƙari ɗan majalisa na jiha ya yi ba a ce ya tara waɗannan kaya da kuma kuɗaɗe domin amfana waɗanda suka riƙa mashi fafutuka da kuma jam'iyyar da Allah ya bashi wannan mulki cikinta. Babu shakka haka su ma cikin kwamishinoni muna yaba ma wayanda suka yi ƙoƙari, musamman mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, wanda kafin mu zo nan wurin mun biya mun ƙaddamar da kaya nai, wanda ya raba ko ina cikin faɗin jihar Zamfara, amma dai abin da ya bayar Gusau ya lunka abin da ya ba wasu ƙananan hukumomi kusan sau 10.
To wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne da Allah zai sa a ce kowane kwamishina ya yi irin abin da mai girma a Injiniya Ahmad Garba Yandi ya yi, to babu shakka sauƙin zai ƙara kaiwa inda ake buƙatar ya kai. Ciyamo ma su ma muna yaba masu yadda mai girma gwamna ya ba su amana su raba kaya, kuma su kai iyakar ƙoƙarin su don ganin cewa kaya sun kai har ruhuna. Babu shakka dole mu jinjina mai girma gwamna domin ya tsara abu kuma abu ya tahe da ya tsara. Alal haƙiƙa mai girma gwamna, 'yan Zamfara babu abin da za su ce gare ka sai alhamdulillahi. Ba irin rabon kayan 'yan jari hujja ba wanda mun ga ana buga alƙalman miliyan 500 amma kaya suna ƙare ga leda. To wannan mu namu shine a gani a ƙasa. Kuma Rescue Mission, alhamdulillahi, abu ya yi albarka. Ba da dogon jawabi ba, jam'iyyar PDP tana godiya ga Honorable Ibrahim Wambai akan abun da ya yi, musamman na ganin ya zaƙulo women leaders domin ganin sun amfana. Do ban sani ba ko mama ta shige ɗaki ta jawo shi ta ce mashi ga yadda za ka yi. To duk da haka dai muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya sa sauran wayanda suke riƙe da mukamai su yi koyi da shi. Muna ƙara kira ga jama'a a ƙara ma gwamnati uzuri. Kun dai ga ana ta samun canjin abubuwa. Babu shakka abin da ya wakana wannan azumi ya fi abin da ya wakana last year. To kenan tsarin mai girma gwamna ya an bi a hankali, babu shakka ya Allah da kowa zai ciro mun demokaradiyya gwargwaron iko. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda muka yi magana da shi, akwai ciraruwa masu yawa waɗanda in Allah ya yarda ba da jimawa ba za a fara ganin su. Kamar yadda ake ta magana, mai girma gwamna ya ce sai bayan shekara 2, bayan shekara 2. Ina so in muna albishiri, ba wai sai bayan shekara 2 da rantsar da shi ba, sai bayan shekara 2 da zaɓe ne, kuma yanzu an shekara 2 da zaɓen shi. So muna tabbatar da in Allah yarda ko da zai dawo yanzu, alkhairan da za a gani sai an sha mamaki. Kuma da wannan nake kaddamar da a madadin mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Dr. Jamilu Jima Magayaki, da sauran state kwamiti da sauran dukkan 'yan jam'iyyar PDP jagorori na jihar Zamfara, muna kaddamar da waɗannan kayayyaki na alkhairi wanda wannan ɗan majalisa ya tanada. Muna roƙon Allah ya saka mashi alkhairi, Allah ya riƙe mashi kujerar shi, Allah ya ƙara mashi jagoranci, Allah ya sa a yi maimai.
Amin. Amin. Amin, sakatare.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Okay.
Wannan kuma na EXCO ne gaba ɗaya. Sai wannan na chairman.
Yayi haka yakan ba okay, to a madadin honorable yana gabatar maka da waɗannan na Ciyalo Dara ne ko abubuwan da za a rawa Ciyalo Dara da ka ciya maka honorable da ka kai ma.
Eh, na chairman. Sai wa'annan. Ai ba a gama ba, a ba EXCO ba. Wannan shine na EXCO.
Na delegate.
Eh, akwai delegate guda uku da EXCO. Sai kuma buhu guda 20 za a ɗauka na EXCO su ma, inda EXCO guda 20. A'a, ba yanzu ba.
Eh. Eh. Ah, eh? Ko kuma kai sai ka zo ka ba. Eh. Bismillah, kai sai ka ba sauran kai ca. Yawwa, eh.
Ibrahim Ibrahim, Allah sa yi azumi lafiya, ƙare lafiya.
Su ma da na EXCO ɗinsu kuma da buhu 20.
Ga kuma na EXCO da buhu 20 da three delegate, kowa dai za ka ga sunansa a rubuce.
Sai wannan na chairman.
Kai kuma mai girma ciyaman, ga wannan. Allah ya saka da alheri.
Sai na kai wallahi.
Na gaba.
Sai lokacin da babu ji babu.
Sai a kira momi ta ba da
Ta kira momi.
Da ya ce Allah saka mai da alheri da wannan gudunmuwa da ya bamu. Muna godiya a madadin jam'iyyar PDP ta Madawa kyau. Allah saka ma da alheri, kuma Allah ya matsari ga kujerar ka. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in gaida sakataren jam'iyya na jiha da shugaban jam'iyyar PDP, mai gida na Alhaji Salihu Shahidi, cewa Allah ka yi muku tsari ga kujerunku. Duk wata matsala wadda za ta tasowa, Allah ya kare mu gare ta, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim Ibrahim, muna godiya, Allah saka ma da alheri.
Allah ya saka zama.